Good afternoon, class. This is our lesson for today. We are going to do, our topic is, we are going to do capital letters and small letters. Okay? A, capital letter A and small letter A. A for apple, tufa, watan tufa kenan. Ants, wannan shazumami. Antelope, shanun dawa, ko a ce shanu irin na colors ɗin arewa nan da ake kawowa. Capital letter B and small letter B. B for ball. Ball, ƙwallo. Basket, kwando. Book, littafin karatu. Capital letter C and small letter C. C for cat, mage. Carrot, karas. Cake, cake. Capital letter D and small letter D. D for dog, kare. Dog, agwagwa. Donkey, jaki. Capital letter E and small letter E for elephant. Egg, eraser. Elephant, giwa. Egg, ƙwai. Eraser, cleaner, abun goge rubutu. Capital letter F and small letter F. F for fan, fanka. Fish, kifi. Frog, wannan kwaɗo. So wannan su ne abubuwan da suka ƙunsha. Kan kun ga A ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wannan example kaɗan daga cikin abubuwan da capital letter A da small letter A suka ƙunsa, duk sunan ɗaya ne. Yanda za ka kira capital letter, babban harafin A, haka za ka ce ma ƙaramin harafin A, haka za ka kira su, duk sunan ɗaya ne. Sai dai bambancin a ce da babba da ƙarami. Capital letter A and small letter A. Capital letter B and small letter B. Haka shi ma B da abubuwan da suka ƙunsa. Akwai abubuwan da B ya ƙunsa da yawa, haka ma A ma. Wannan example ne, misali. Idan aka ce example, ana nufin misalansu aka bayar. Capital letter C, small letter C. Kun ji duk sunan ɗaya ne. Capital letter D, small letter D. Capital letter E, small letter E. Capital letter F, small letter F. Yau kar ku ji an faɗi sunan wani abu da F ce aka gane, to duk ana iya faɗin haka. So sai mu zo mu shifting, mu zo capital letter G da small letter G. Aka ce G for goat, akuya. Giraffe, wannan ya take da suna ma fassaranta da Hausa? Ga ta nan wannan dabban. Giraffe. Gift, kyauta. Na manta, na san kun san shi dai, giraffe sunan shi. Gift, kyauta. Capital letter H and small letter H for house, gida. Hen, kaza. Hill, tudu. Duk wani abu tsaunin tudu shine ake ce ma hill. I, capital letter I and small letter I. I for ice cream, wanda muke sha. Iron, wanda muke guga. Ink, wanda muke rubutu da shi. Tawada kenan. Capital letter J and small letter J for jug. Jacket, jug abin zuba ruwan da ake ɗura a zuba a cups. Jacket kuma rigan sanyi. Jet, jirgi, watan jirgi naka na gida haka, shi ake ce ma jet. Capital letter K and small letter K. K for king, sarki. King, sarki. Kettle, abin da ake dafa ruwan zafi. Kite, wannan abun wasan da ake sakawa yana ake sa mai igiya yana tashi sama. Capital letter L and small letter L for lizard. Da aka ce lizard, ana nufin ƙadangare. Leaf, ganye. Lion, damisa. Zaki, I mean. Lion, zaki. So wannan, this is our lesson for today. See you tomorrow. This is our lesson for today. See you tomorrow, insha Allah. Wannan shine darasin mu na, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku subscribe YouTube channel ɗin Zee Baffa TV domin samun karatunmu a koda yaushe.